Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin cigaban littafin mu mai suna Shi Nake So kashi na 6, wanda shahararriyar marubuciyar nan kuma jajirtatta Karimatu Abdulhamid wato Momin Minal ta wallafa. Kada ku manta masu bibiyar mu, don Allah ku dinga danna mana like. Hakan zai sa mu fahimci cewa littattafan mu na ƙayatar da ku. Mun gode. Ka ji min munafikin ɗa, shi ma yayi gadon munafurci, ya zauna ya karanto ƙarya, to ko ba za ta taɓa saɓuwa ba bindiga a ruwa. Ta yaya ma kura da shan bugu gardi da amsar kuɗi? Ai ƙarya ne wallahi. Ni na haifi ɗana sannan a bani kaso ƙanƙani, to wallahi idan ubansa ya zama soko ni Hansatu ba sokuwa ba ce. Hannunta ta kai ta ɗauke ɗan ƙaramin akwatin ɗan kunnen da yake ta walwali cikin kumfar baki ta ce, da kuma za a ce a bawa Falak ɗan munafurci, to ai ni ma ina da ƴar, sannan ga jikata ƴar Zuhuriya, saboda haka ba wata Falak karere da za a bawa. Ai ba kwasan kuɗin a bola yayi ba, ba kuma sata ya je yi garin Lagos ba da zai ƙare kan Muntari, to an yi ƙarya an kwana da yunwa. Cikin masifa Baba Lurwanu ya ce, wallahi Hafsatu ki kiyaye ni, har mu zaki faɗa wa maganar banza ki ce wani Saifu ba sata ya je yi ba a garin Kudu, ta sanadin ki ya je ko ke kika samar masa aikin, to bara ki ji hawainiyar ki ta kiyaye ramata, domin kuwa da yaron ya tara kuɗin sa ai cinyewa kika yi, daga ni har ke bamu taɓa kashe ƙwandala a karatunsa ba, saboda haka duk abin da Saifuddin ya yi wa Muntari bai biya shi ba, saboda haka ki mayar da ɗan kunnen nan da kika ɗauka tun kafin ranki yayi mugun ɓaci. Cikin masifa iya Saude ta ce, ba za ta mayar ba Lurwanu, na ce ba za ta mayar ba, tunda ita ba mahaukaciya ba ce, kaf cikin 'ya'yana da jikokina wa ya taɓa sa zinare sai wata can bare dan kinibibi da munafurci, to ƙarya ne, saboda haka ba za a bayar ba, kuma dan Allah in ka isa ka karɓi ɗan kunnen ka gani, sai na nuna ma ɓacin raina. Kuma 100,000 ba za a ba wa Muntari ba, 20,000 za a bashi, ai ba Muntari ya je nema wa kuɗi ba a kudu. Saboda haka ni na san abin da zan yi da sauran 80,000 ɗin. Cikin fushi Baba Lurwanu ya ce, shikenan iya, tunda haka kika ce, ni kam na yafe komai a kayan nan muddin ba za a ba wa Muntari abin da yaron ya ce a bashi ba. Kuma wallahi maganar nan kamar a kunnen Baba Malam. Fu Baba Lurwanu ya fice ya bar shashin. Shi ma Baba Muntari ficewa ya matarsa da ɗansa da suka bi su bayansa. Zuriya ce ta shigo gidan ita da 'ya'yanta guda uku. Bayan ta haɗu da su Baba Muntari a filin gidan ta gaishe su, sannan ta wuce shashin Baba Malam, dama nan take fara shiga in ta zo gidan. Nan fa ta tarar da matan gidan a tsaye akan kaya cirko-cirko, sai maganganu suke yi. Inna sai kuwa na kallon ta tace, yawwa Zuriya, gwanda da Allah ya kawo ki, ai kwanaki kin ce min mijinki yana koya miki karatun boko ko? I inna, har ma na iya karanta komai ai. Yawwa to unguwan nan a bar karanto min me Saifu ya ce a cikin ta. Cikin murna Zuriya ta amsa domin ta ji an ambato sunan ɗan uwanta. Nan ta karanto musu bayanan cikin takardar kamar yadda Abba ya karanto. Ƙarya kenan Inna Hansai ta ce, nan ta ware 20,000 ta ce, maza hungu kai wa wancan matsiyacin Muntarin, idan baya nan ki bawa koda diyar matarsa su suka sani. Cikin mamaki Zuriya ta ce, amma inna ai 100,000 Saifu ya ce. Kin ga Zuriya da kata min ba ruwanki, ki abin da nace kawai, kuma idan kin je in ba su karɓa ba ki dawo min da kuɗin. Yawwa Zuriya dakata, kin ga wannan ɗan kunnen maza siya wa ƴarki ki ban kuɗi na yanzun nan. Cikin ɓacin rai anti Zuriya ta ce, a'a ni bana siyan kayan sata. La ilaha illallahu, yanzu Zuriya uwarki ce ɓarauniyar? Inda ta ce matar Baba Yusufu. Sannan ta ci gaba da cewa, kin ga yaya, idan ba za ta siya ba maza ba ni shi nan, akwai wata ƙawata mijinta mai kuɗin gaske ne, ina kai mata za ta siya, kuma daga ganin ɗan kunnen nan zai yi 100,000. Da gaske? Inna sai ta ce tare da miƙo mata ɗan kunnen ta ce, gashi Hindi, ke ma kuwa da naki kason in kika kawo min kuɗin cash. Domin kuwa ba zan sa wa Nuriya ba a biyo dare a cire. Ita ko Zuhuriya cikin ɓacin rai ta fita a shashin ta yi shashin Baba Muntari, inda ta yi ta ba su haƙuri. Shi kuwa Muntari ya ce ba komai, shi bai sa rai ba akan kayan. Nan ya nuna wa Zuhuriya wayarsa da ta malam, domin kuwa dama wayoyin suna riƙe a hannunsa. Ta yi murna ta yi sannan ta duba wayar ta ga namba ɗin Saifu ne kaɗai a ciki, don haka ta ɗauki nambar ta sa a wayarta. A cikin gida kuwa Inna Hansai ce da iya Saude suke ta rabon kayan abinci da ya Saifu ya aiko, inda aka kai har maƙota, amma ba a kai ɓangaren Baba Muntari ba. Su ma matan gidan sai kumbure-kumbure suke yi domin sun raina abin da aka ba su.
Ana cikin haka Baba Hashim da Baba Yusufu suka shigo gidan. Nan suka iske yayansu Baba Lurwanu yana kora wa Baba Malam abin da Inna Hansai da Iya Saude suka yi wa Baba Muntari. Baba Yusuf yana gama jiran sai ɓaci matuƙa, domin shi mutum ne mai zuciya, baya son raini, domin kuwa kaf gidan shi kaɗai ake shakka, kuma shine ƙaramin su Baba Muntari, shine ƙaramin su Baba Muntari. Cikin ɓacin rai yace, to yayi in banda abinka me Baba Malam zai iya yi musu, tunda sun san ba takawa zai yi ya je ya same su ba? Saboda haka ni a birni da su, daga Iya har Yaya Hansai na ishe su. Fu Baba Yusuf ya cikin gidan. Baba shi ma Baba Hashim ya bi bayansa. Kai tsaye shashin Baba Malam ya nufa, nan ya tarar da su dukansu a wajen. Ransa ya ɓata kamar bai taɓa dariya ba a rayuwarsa. Nan yasa aka kira Abba ya sake karanta takardar nan da ya ganta jefe a gurin. Bayan ya gama ji ya kalli Inna sai ce, ina kuɗaɗen? Wani mugun kallo Inna sai ta masa ce, to ubana Shehu, ai sai ka ɗane ni in fito da su. Cikin masifa Iya sai ta ce, wallahi Yusufa ka kiyaye ni, ina ruwanka da kuɗaɗe, ko kai ka haife mata ɗan? Cikin masifa Baba Yusuf ya kalli Inna Hansai ce, Hansai, ki bani kuɗaɗen nan ko kuma wallahi na kira miki jami'an tsaro akan kuɗaɗen nan, duk da kina taƙama da ke kika haifi Saifu. Ai Inna sai na jin haka jikinta ya fara kirma, nan ta fara kuka tana cewa, ai ni na san ba ƙaunata ake yi a gidan nan ba, an tsane ni, shi yasa har an fara baƙin ciki da abin da ɗana ya aiko min. Shi ko Baba Yusufu cewa yayi, ya rage naki, muddin na ƙirga 10 baki fito da kuɗaɗen nan ba sai dai ki ga masu baƙin kaya a gidan nan, domin wallahi sai na nuna miki ke ƙaramar tijararriya ce. Ai shi ɗan naki ya san da ke kuma yayi abin da ya dace, domin ya san irin uwar da Allah ya bashi. Nan ba shiri Inna sai ta je ta fito da kuɗi ta ajiye wa Baba Yusufu a gabansa, suna ta kumbure kumbure. Ita ko Zuriya da sauran matan gidan sai dariya suke yi ƙasa ƙasa, domin kuwa tunda Baba Yusufu ya fara zancen jami'an tsaro, Iya Saude ta shige ɗaki abinta. Nan Baba Yusuf ya ce kowace mace ta dawo da abincin da Inna Hansai ta bata. Haka kuwa aka yi, suka dawo da shi suna murna domin sun san za a ƙara musu. Haka kuwa Baba Yusufu da Baba Hashim suka sake rabo, inda kowa aka ware masa abin da ya dace. Har Zuhuriya aka bata ba kaɗan katan ɗin lemuka da les, sannan suka kai wa Baba Muntari dubunsa 100 cas, wanda ya karɓa da ƙyar, domin shi yayi zuciya kuma ya san in ya karɓi kuɗin nan gori ma kaɗai ya ishe shi. Amma haka suka tursasa shi ya karɓa, kuma Zuhuriya ta ce za ta turo ƙanin mijinta ya raka Baba Muntari banki ya buɗe account. Baba Yusufu kuwa bai yi maganar ɗan kunnen flag ba, ai kuwa Zuriya ta tuno masa, nan fa ya koma gun Inna Hansai ya ce ta bashi ɗan kunnen, amma ta ce ta ba wata ƙawarta za ta sayar mata. Bata daɗe ba ta fita a gidan. Zuriya kuwa kallon Inna Hansai ta yi ta ce, amma Inna, ina kin bawa Inna Hinde? Cikin masifa Inna ta taso ta ce, ki rufa min asiri, wata Hinde ba dai ni ba ihe. Shi kuwa Baba Yusuf wani mugun kallo yi wa matar ta sai ce, kuma me ya rage naku? Ni dai na ba da nan da gobe a fito da ɗan kunnen fulan ko kuma mutum ya saurari sammaci. Ya sa kai ya fice. Na Inna sai ta zagin Zuhuriya tana cewa, ni zaki munafurta Zuhuriya, tabbas baki biyo halina ba, domin kuwa da asibiti na haife ki zan ce canza min ke aka yi, domin kuwa ba kya kishi na, ke dai sai kun fi son wasu da ni, nagode. Ke da Saifu kun fi son wasu da ni, nagode. Ita kam Zuhuriya haƙuri ta bata, ta tara kan yaranta ta bar gidan, domin direba ɗinta ya zo ɗaukar ta. Bayan kwana 2 tun daga ranar da abin ya faru, kullum Inna Hansai zage-zage take yi a cikin gidan, wai sun nuna mata su ɗin 'ya'yan malamai ne, sun mallake mata ɗa, saboda haka wallahi sai ta tafka musu rashin mutunci. Hinde matar Baba Yusuf hatsabibiya ce ta ƙarshe, muguwar 'yar duniya ce, domin kuwa da asiri ma ta auri Baba Yusufu, domin tunda ta fara ganin sa dai tana son sa, tace za ta aure shi, shi ko ya ce Allah ya kiyaye shi, ba ajin aurenta ba ne. Hinde ta sha wahala sosai, ta kashe kuɗaɗe kafin asiri yayi tasiri akan Baba Yusufu har ya yarda ya aure ta. To tunda Hinde ta shigo gidan suka kulle da Inna Hansai, domin kuwa dukkan su tijararru ne kuma su ne surukan so a gurin Iya Saude. Don haka kowacce take abin da take so ta kwana lafiya, amma idan Baba Yusuf yana gida ba su isa ba domin ya dame su a rashin mutunci. Amma idan Baba Yusuf yana gida ba su isa ba domin ya dame su a rashin mutunci, dan ma asiri na ɗawainiya da shi, domin kuwa har yanzu Hinde bata bar shi ba, don har yanzu bata same shi yadda take so ba. Don haka Hinde tun washe gari da sassafe ta je gurin malaminta akan ya danna bakin Baba Yusufu kar ya ƙara maganar ɗan kunnen falak. Inna sai kuma ta san yadda za ta yi da ita.
Haka kuwa aka yi. Tun daga ranar Baba Yusufu bai ƙara maganar ɗan kunnen ba. Zuriya kuwa ko da ta koma gida ta kira Saifu a waya ta sanar da shi komai da ya faru, nan ya ce Baba Yusufu ya burge shi. Halin irin halin innarsu kuma sai dai su yi ta mata addu'a. Bayan sati 2 da faruwar lamarin, yau Inna Hansai da masifa ta tashi a gidan, domin ta ga nema Hinde take ta raina mata wayo, domin in ta mata maganar kuɗin ɗan kunne sai ta ce matar ta yi tafiya bata dawo ba. Don haka yau ta nufi shashin Hinde su yi duk wacce za su yi, domin kuwa ba za ta ƙyale ta ba ko ta fito mata da ɗan kunne ko kuma da kuɗin ɗan kunne. Masha Allah. To masoya, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu kashi na shida. Ko don jin, sai ku biyo mu a ci gaban littafin nan kashi na bakwai don jin ci gaban wannan labari. Kada ku manta, in har wannan ne zuwan ku na farko, don Allah ku danna mana subscribe, ku kuma masoya ku danna mana like. Mun gode.